Kuma mun haɗa wannan competition ne saboda kawo zaman lafiya, musamman ma a ɓangaren matasa, kuma da janyo hankalinsu daga abubuwa wanda suka shafi zaman banza, shaye-shaye da wasu abubuwa na harkokin ƙwaya. To wannan abubuwan ya ɗauki hankali na gaskiya na haɗa irin wannan wasa. In ba kuma ta ba, kwanaki da muka haɗa irin wannan wasa wata ɗaya da ya wuce, na yi muku alkawarin cewa insha Allah rabbi akwai gagarumin abubuwa da insha Allah za mu zo mu gabatar a wannan jiha namu mai albarka da jihar Kaduna.
MI Hassan kenan, wanda ya shirya kuma ya ɗauki nauyin gasar wasannin ƙwallon ƙafa na sada zumunta domin matasa da manufar yauƙaƙar alaƙar zaman lafiya da ƙaunar juna, musamman tsakanin matasan, don kaucewa tashin tashina da zaman kashe wando.
Don gaskiya ni ba na son in ga matashi ya kai munzalin da zai tashi ya nemi kanshi, ya nemi nashi na kanshi, in gan shi a zaune. Gaskiya ba na son wannan. Ni na fi son ga kowane matashi yau a ce ya iya riƙe kanshi, zai iya taimakon na ƙasa da shi da iyayenmu da sauransu, kai hasali ma har gidan marayu ma.
Wasanni ne aka buga su a tsarin kifa ɗaya kwala. Badikoi na ce ta yi nasara da ci 1-0 a wasan da suka gwabza tsakaninta da ɗan Man United, kuma ƙungiyar ta matsa zuwa mataki na gaba a gasar. Salisu Abdullahi, wanda aka fi sani da Coach Awe, shine mai horar da 'yan wasan Badikoi United.
To alhamdulillahi, mun buga wasan mu tsakaninmu da Dan Mani United, kuma dama wasan derby ce tsakaninmu da su. Dama suna neman mu da friendly, muka kiyarda, sai Allah ya haɗa mu a league.
Ce wasa ce ta hamayya.
Eh, wasa ce ta hamayya. Allah ya haɗa mu da su, kuma Allah ya ɗora mu kansu, muka samu ci ɗaya ba ko ɗaya.
A to wasa alhamdulillah, tunda Allah ya taimake mu mun yi nasara, mun ci su 1-0.
To wani fata alheri kake ga waɗanda suka shirya wannan gasa, wato MI Hassan?
Eh to alhamdulillah, wanda ya shirya wannan wasa sai dai mu mashi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimaka.
Wasanni ne aka shirya domin a yi raha kuma a sada zumunta. Ga mai horar da 'yan wasan ɗan Mani United, Hamza Abdullahi.
Abu na farko, za mu ce mun gode ma Allah yanda aka fara wasan nan lami lafiya, kuma cikin yardan Allah mun tashi wasan nan lami lafiya. Kuma abin da na jin daɗi, duka ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ɗan Mani United da Badiko United duka kaman wa da ƙani ne.
Wasa in ka zo ka buga wasa, dama dole cikin abu biyu zuwa uku dole ɗaya ya faru, ko kai winning, ko kai losing, ko kai draw. Amma alhamdulillah mun buga wasa duk da bamu da nasara, nasara yana a hannun yan uwanmu ne. Muna musu fata alkhairi, Allah ya ba su a wasan su na gaba.
Baya ga kofin kambun nasara, Alhaji Amai Hassan zai bayar da kyautar ₦100,000 ga dukkan ƙungiyar da ta zo ta farko. Ƙungiyar da ta sami zuwa mataki na biyu za ta samu tukuicin ₦50,000. Wacce kuma ta yi nasarar zuwa mataki na uku za a ba ta kyautar ₦30,000. 20,000 za a baiwa ƙungiyar da ta faɗo a matakin na huɗu. Hausawa na cewa inda baki ya karkata na yake zartar da yawu. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.